من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
ومن cikin Bulugul Maram, babu ishratin nisa'i, ko kitabun nikahi, babu ishratin nisa'i, babu da yake ko littafin da ake yi akan aure, amma babun zamantakewa da alaka da mataye, ya ake buƙata. Wancan satin mun fara bayani kai, to wannan za a dora kan hadisin Sayyidina Jabiru, Allah ya kare da gare shi. Kala Sayyidina Jabiru ya ce:
كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة.
Yace mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata yaki da muka fita tare da Annabi.
فلما قدمنا المدينة.
Da muka iso bakin garin Madina, za mu shiga Madina.
ذهبنا لندخل.
Sai muka tafi, kowa yana so ya shiga, ana gaggawa. Ka san mutum ya yi tafiya, da an ce an zo gari, Allah Allah kake ka ƙara so gida. Ba wani kada a ce ma an zo an tada gosulo ko wani abu ya tsare ka a hanya, sai ka ji ranka ba daɗi, Allah Allah kake ka iso gida. To mun zo bakin gaba za mu shigo Madina. Faqala, sai Annabi ya ce:
أرجعوا حتى تدخلوا ليلا.
Ku jinkirta, ku yada zango a nan bakin gari, kar ku shiga sai dare yayi. Ku bari sai an yi sallah, gari yayi da duhu, je ku shiga gidajen.
يعني عشاء.
Yana nufin sallar isha'i, sallar kai sallar isha'i sai ku shiga gida.
لكي تمتشط الشعثة.
Wai me yasa Annabi ya haka? Dan ya kare mutuntakar matarka a wajenka. Kar ka je wa matarka ka fada mata ba zato ba tsammani, ba ta san za ka zo ba, irin masu ƙoƙarin neman a nemo laifi ko a gano wani abu da mace take mummuna. A sanar da ita zuwan Annabi da jama'arsa cewa ga su an sauka bakin Madina, an yada zango. Wadda ba ta nan za ta yi ƙoƙari ta koma ne gidanta, wadda take gidanta ta lalata, gidan ya ɓaci, za ta yi ƙoƙari ta gyara ta share, wadda take son ta yi kitso za ta yi kitso, wadda za ta yi ƙunshi za ta yi. To haka ake so ka dawo ka tadda iyalinka amarya sabuwa cikin farin ciki da jin daɗi, haka ake buƙata. Amma ka zo sanda ka same ta tayi jabal jabal da kullun koko, tana tata tana duk, sai ka ji gidan ya ɓata ma rai, baka ji daɗin yadda ka zo ka same ta ba. Ai an fahimta. Sai Annabi ce dalilin da yasa nace ku jinkirta da kai kan ta shi ɗan sha'ifatu, wanda gashin ta ya tashi ba kitso a kanta, dan ta samu ta kitse kanta. Dalilin da yasa nace muku haka, dan wanda ba ta da kitso sai kitso mijinta zai dawo. Kaga da maji mijin ya yi tafiya kwana ɗaya kwana biyu, in za ta dawo, in zai dawo, za a zo ta an yi mata kitso, an ɗan yi mata ƙunshi, sai a tare ka, sai ka fi jin daɗin ganin iyalin da cikin farin ciki.
وتستعد المغيبة.
Wadda ba ta nan sai ta ƙoƙari ta dawo gidanta. Ta fita unguwa, wata iya ba san za ta je ba. To da ka yi ta ji labarin an shigo, to nan da nan sai ta ƙoƙari ta dawo gidanta. Kaga wannan koyarwa ce, koyarwa ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar magidanci ana neman ya yi ƙoƙarin kauce abin da zai bibiyi al'auran matarsa. Yanzu kamar a yanzu a ce ba ruwanka da wayan matarka, to yanzu sai tana bacci, sai mutum ya ce bara ya ɗauki wayan matarsa ko wai ya duba ya ga dawa dawa take mu'amala da shi. To za ka gano abin da ranka ba zai so ba. Ko ta shiga wani link ɗin, ko tana da wasu ƙawaye, ko tana da wani group ɗin. In ka yadda ta riƙe wayar, to tsoratar da ita Allah, a ƙyale ta. Amma wala ta jassasu, ba ku ba bincike. Ko ba ita macen ta yi ƙoƙarin binciken wayar mijinta, me yake yi, bacci yake da daddare, sai na ɗauki wayar ta hana idan ta bacci, tana ta fatin a wayarsa, wai tana neman ta ga waya ta amanarta, wai saboda me yana soyayya da wata, ko yana son zai yi aure ko wani abu. Duk wannan abu da take dubawa kenan, wata da take kiransa ya dole za ta ji a kanta wanda zai bata mata rai. Duk wannan ba al'ada ce da musulunci ke buƙata ba. Yawwa, in ka yarda da ita, ka yarda da ita, kurin ka tsoratar da ita Allah, ta kiyaye Allah. In ta yarda da kai, ta yarda da kai kawai. Ko dama ba ta da iko ta hana ka cewa wai ke mu'amala da wata mace, ba ta da wannan iko in dai auren ta za ka yi. Amma ta ga kana mu'amalar da za ta zubar mata da mutunci, ta zubar wa da 'ya'yanta mutunci, to wannan tana da dama ko ta dakatar da kai a kai. Ba daidai ba ne a matsayinka da darajarka ka kula wancan kayi maganganun da kuke yi da ita. Za ta iya screenshot na abin da kuke yi ta tuttura wa mutane shi. An zubar mata da daraja, an zubar mata da kima. To ba daidai ba ne sai haka ta bari irin wannan din ta faru.
To da haka dai Annabi ya nuna mana kada mutum ya dinga bibiyar al'auran matarsa, kada ya dinga bibiyar al'auran matarsa. Sannan kada mutum ya zo wa matarsa bagatatan zai dawo gida. In ka saba dawowa lokaci kaza, ya kamata ka sanar da ita ne ga lokacin ka na already ka saba. In ka saba wannan lokacin, to sanar da ita ga ni nan a hanya fa na taho. Wala Allah kullum kafin ka ta san lokacin gidan dawowar ka ne, za ta gyara gida ta tsaftace shi dan ka zo ka ganta a cikin wannan yanayi cikin farin ciki. To in ka ce ba za ka zo ka dakace ta ba zato, wataƙila ka zo ka tarar da abin da ba ka so. Kaga gidan nan kaca kaca, yara sun yi bayan gida, ga ko a can gidan, ga kaza ga kaza, gida ba daɗi. Don ka sai sosu da ita, ka ji kuma ta fara tsire ma a cikin zuciya. To ka yi ƙoƙarin kauce wa duk wani abu da zai ba da dama ka daina ganin wato darajar ta ko kimarta. Sannan a zahirin hadisin yana nuna mana cewa in mutum ya yi tafiya, to ya jinkirta kafin ya zo gida matarsa ta samu labari. Kaga kamar yanzu ma ai abin ya zo mana da sauƙi. In a jirgi ne kana zo ka ce ga mun sauka a airport, ko ba ga mu nan za mu taso, awa kaza jirgin mu zai, za ka yi tamin ta auna, a muna sauka yanzu nan jirgin mu ya sauka, mota za mu shigo mu sauka. Sai da za ka yi shiri dan ka zo ka samu gidanka cikin farin ciki. An fahimta na? Sannan ita kanta mace ana so ta ɗan shirya ta gyara jikinta saboda tarban mijinta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin da muka karanta.
وفي رواية للبخاري: إذا أطال أحدكم الغيبة.
Yace daga Abu Sa'id al-Khudri, ko Allah ya kare ta gare shi ko wato ne. To
إذا أطال أحدكم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da ɗayan ku ya tsawaita tafiya,
فلا يترك أهله ليلا.
To kuma kada ya zo gidansa tsakar dare ya buga gidansa a buɗe masa. Ka yi doguwar tafiya, ka je abban ka ne ko can ina ne, ka je ka dawo, ka yi sati 1 ko sati 2 kana can, ran da za ka dawo sai kai gum ka ki gaya matarka, sai tsakar dare mota ta sauke ka a tasha ƙarfe 2 ko ƙarfe 1, ka ce ba za ka kwana a tasha ba, za ka taho gida. Annabi ya ce kar kai haka, ka bari gari ya waye sannan ka shigo cikin gidanka, amma kar ka shigo mata cikin dare. Wai me yasa? Duk ana kare wani abu da zai iya bayuwa zuwa kokonto ko shakku na iyali, domin duk abin da zai bayi zuwa wata fitina ana ƙoƙarin a kauce masa ne. Ba so ake ka gama taka da aibin ko laifin kuma, sai dai dama in zargin ta kake, don ko zargin ta kake wannan ai ba yadda za a dama aure ba ma zai yi da zargi ba.
وعن ابي سعيد الخدري.
Akwai hadisi ba daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة
Hakika mafiya sharrin mutane daraja a ranar alkiyama
الرجل يفضي إلى امرأته
shine mutum ya je wa matarsa ya biya bukatarsa ta hanyar saduwar aure, ita ma ta saki kanta zuwa gare shi,
وتفضي ثم ينشر سرها.
Sannan kuma yanzu yana ba da labarin yadda suke da matarsa, ai ga irin yadda matarsa take idan suna auratayya da ita, ko ko ita irin yanzu abin da fajircin da mata suka yi kenan ta hanyar waya, sai ga ana sanarwa ai ita ga yadda suke da mijinta, wata mata ce ga yadda suke da mijinta, wanda ce ai ga yadda mijinta yake yi. Dukka su tona wa mazajen su asiri ta hanyar social media. An yi wani group irin na wannan, ko me ya faru da mijinta to za ta zo ta faɗa ai ga yadda mijinta yake yi suna alaƙa auratayya, ai ga yadda yake ko ga yadda yake yi. Wannan abun Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake mafi mummunan mutum a gurin Allah ranar alkiyama wanda yake tona asirin matarsa, ko matar da take tona asirin mijinta, to mafi sharrin mutane a gurin Allah ranar alkiyama. Haka mutum ya kiyayi bayyana asirin matarsa, mace ta kiyayi bayyana asirin mijinta ga ƙawayenta ko da ƴan uwanta ne. Wannan haramun ne, haramun ne ta fuskar addini.
رواه مسلم.
Amma ba laifi ba ne a wajen abin da ya shafi shari'a mace ta bayyana halin da mijinta yake fama da shi. Misali a ce mijin nata rafto ne, ko mijinta innini ne wanda baya iya saduwa da mace, yana da kankanin al'aura, ko kuma rafto ne da ya je kusa da mace shikenan sai ya inzali ya kasa biya wa mace buƙata. To wannan irin wannan ba laifi ba ne mace ta bayyana ko ta ayyana wa mijin abin da yake faruwa kun an zo gaban shari'a cewa ita mijinta ga yake yi, to ba laifi ba ne.
Wannan ba cutarwa ba ne kuma ba tunan asiri ba ne, domin ƙin bayyana wannan zai bayi zuwa ta ji tana sha'awar wani namijin har ta kai ga ta je ta aikata abin da yake haramun. To ba laifi ba ne a irin wannan, ko a fagen magani cewa ana neman masa magani, to ba laifi ba ne ta bayyana ga irin lalurar da take fama da shi a tare da mijin nata, wannan ba laifi ba ne ba. Ko ba shi tana da wata lalura a al'aurarta, irin abin da ake samu ko kararu ko abulu ko bukharu, irin warin farji na mace, ko kuma ƙaho ko ƙwaituwa, irin abin da akan samu ko dodaddan farji ga mace, ba laifi ba ne ya faɗa ga wanda ya san zai magance wannan. Misali iyayenta ne ko kuwa wani likita ne da aka je, to ba laifi ba ne don ya bayyana wannan din. Amma in ba a haka ba, ya zo don jin daɗi yana ba da labarin matarsa ga yadda matarsa take, wannan haramun ne, mafi munin mutane a gurin Allah rana alkiyama kenan, wanda zai tara da matarsa ya zo yana ba da labarin yadda suke da ita. Amma ba laifi ba ne a fagen shari'a ya ba da labari cewa ƙarya take abin da ta faɗa, shi lafiyar sa ƙalau. Kaga dole ne a tura wajen mai khabir, likita, shi ko ya je tantance da gaske ne yana da lafiya ko bai da lafiya. Kaga wannan duk ba tunan asiri ba ne, mafita ce ake nema saboda wata lalura. Amma idan ba haka ba, haramun ne, haramun ne mutum ya tona asirin matarsa. Haka iyaye akan yi irin wannan, in an kai yarinya waje ila washe gari sai a zo ana tambaya ya kuka yi da shi jiya. Wannan fajirci ne, kuma addini bai yarda da wannan abun ba. Ba daidai ba ne yin wannan abun, wato maguzanci ne irin yadda ake yi a baya, maguzanci ne.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaita wannan hadisi.
وعن حكيم بن معاوية عن أبيه رضي الله عنه.
Daga Hakimu dan Muawiya, shi kuma daga babansa Muawiya, Allah ya kare ta gare shi, yace: Nace ya ma'aikin Allah.
قلت يا رسول الله. ما حق زوج أحدنا عليه؟
Menene haƙƙin ɗayan mu akan ɗayan, ya Rasulullah?
قال: تطعمها إذا أكلت.
Sai annabi ya ce: Ka ci da ita duk sa'ilin da ka ci abinci. In ka fita kasuwa ka sha shayi da safe, to ita ma ta sha shayi a gida da safe. Inda kwai aka haɗa maka shayin ka a kasuwa, to ita ma a haɗa mata. Da rana a kasuwa in ka ci abinci aka sa ma kifi, aka sa maka nama, to ita bai kamata ka bar da wake da shinkafa a gida ba. Wajibi ta ci wannan naman da kake, in ji Rasulullahi. Wannan sako ne, inda baka san haƙƙin ba to yau ka sani. In ka sha maltina ka a ofis, ka sha ka daga kwalba, ka sha maltina ka, ka bar tafiya wuta baya ga gare da sai dai ruwan randa ko abin nan, to ka cutar da ita. Haƙƙinta ne abin da ka ci ka ci da ita.
وتكسوها إذا اكتسيت.
Kaga maganar zuwa teburin mai shayi ai bata taso ba in dai an je makarantar hadisin annabi. Ya zai zauna wajen mai shayi, fasa masa kwai, fasa masa indomi, ya ci ya nak da ruwan shayi da kwai, ya tashi tafi gida. Ɗaya tana nan ana magana ma man, wato man da za a yi ya ba da ₦50 an sai mai, an yi girki da shi, mai ko alama fitowa bai ba a cikin girkin, ballanta na maki babu ma 50 ba kuma na ma kaji ko to ai man ya kusan wajen 1000 ne kwalba ko nawa? 950, 1000. To haka man yake. To yanzu ka ba da ₦50 a baka wani mai guda za a baka, a me za ka zuba? Ko dan wake aka zuba maka ka bar waɗannan ₦50 shigewa zai. Ka ji gwangwani na mai 220. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Allah ya yi mana wannan bala'i, wannan yayi, Allah ya yi mana wannan musiba. To yanzu wannan kuɗin gwangwanin ya sai mutum ya kashe 500 a teburin mai shayi, kuma ya kasa ba wa matarsa 500 ce kefanan rana da na dare. Amma ya je kasuwa zai iya cin abincin 1500 ba a wannan yinin a kasuwa. Zai ci da rana, in yamma ta yi da aka lik mai shayi ya zo zai sa a haɗa masa shayi a kasuwa, ya fito ya taho gida. Duk zai iya kashe wannan kuɗin, amma ba zai iya ba da 500 ke kefanan safe, ke kefanan abincin dare ba. Wannan zalunci. Annabi dai ya ba mu labari a nan haƙƙin in ka ci ta ci. Allah ga wata mala, in ka san kana shan maltina sai ka so ka ajiye a gidanka, in lemo fanta take so sai ka so mata ka ajiye mata. Na'am. Ai ba ya kai wannan ba ka akai, amma in ba abin da bai kace to bara in dan tafi da wani kuna ba aiki. To amma abin da duk abin da zai baka Kana da ikon da za ka siya. Duk abin da zai baka, kana da ikon da za ka siye shi. Da zai wuya dai yanzu ka je gurin abin da za a kawo ma ka ci, ka ce ba za ka iya mallaka wannan abu ba. Zai wahala, zai wahala inda dai za ka ce wai an gayyace ka da lokacin abin da ke wai ba za ka iya cin wannan abin da ka ci a wannan a gidanka ba. A Allah ku kiyaye irin haka. Eh, ko ba a yi ba to an share ko a can yi mata fanta. Shi kenan ya more muka yi sunan siyani ma an ko ba ka aka yi wannan kyauta ce aka yi maka. Lalle ne wanda ya ba kyauta sai wa matarka. A to mun sha wallahi an gayyace ni walima mun ci mun tashi, amma in kai za ka yi dan buƙatar ka, to tuna da haƙƙin matarka da yake kanka. Wata kasuwa idan ka saita, duk sa'ilin da kai sabon tufafi to sai kai mata. Kaga yanzu an sai ya zamo mata ba za su riƙa zama a cikin tsaraici ba da kuntanci, amma sai ga mutum a fili kankan, in ka ga matarsa ba za ka ce matarsa ba ce ba. Na wulakancin da ya wuce wannan. An wulakantar da mata, shi ya yi ya sa tufafi mai kyau, amma ya ban matarsa cikin tsaraici da wulakantaccen tufafi. In ka gan shi aka ce ga yadda gidansa yake, wallahi ba za ka yadda ba. Muna da su da yawa ko wanda kai in an ce maka wane ne wannan, duk wata mata su ta nema abin da ba ko ba mu da su. Kuma kai in an ce maka wannan shine wannan, ka gani gaskiya yake sawa, wallahi ba za ka yadda da abin da aka faɗa ba in ba ka ga matar ta ba. Sai sun sa niqabi, sun sa hijabi, sannan su fito suna neman abin da za su ci, kuma sun ka gan shi hanya ba za ka ce shi ba ne. Wannan ba daidai ba ne ba. To da haka alama ce ta cewa mutum kwata kwata bai alakanta harkarsa da manzon Allah ba. In ka je gurin annabi ya koyar da kai yadda za ka yi, in ka sai tufafi to sai wa matarka, in ka canja ita ma ta canja.
ولا تضرب الوجه.
Kuma annabi ya ce kar ka sake ka doki fuskar matarka, ban da mari. Duk abin da za ka yi da matarka ban da mari. Mutum nawa ne yake buge hannu ya bayar matarsa mari? Ai ba wulakancin da yake kamar mutum. Ballan tana matarka ka sa hannu kamare ta a fuska. Annabi ce kar kai wannan abu. In dai kana jin maganar annabi to kar ka yi, ban da mari.
ولا تقبح.
Kuma ban da zaki banza irin ake jaka sha sha sha. Annabi ya hana ka. Ladabtu da koyarwar manzon Allah shine rayuwar ka ingantacciya. Duk wanda yake zagin mace aibata ta ba mutumin kirki ba ne ba. Annabi sallama yake ba mai girma ma su sai mai girma, ba mai tozarta su sai wulakantacce ya annabi. Mai girma wanda ya san mutunci shi ke mutunta mace, wulakantacce shi ne ke wulakanta mace. Daga babu kai ba zaginta ko wulakanta ta ko aibata ta, cewa kai in ka ce da ita jaka, in ta kai gaban alkali a raba wannan auren. In ka ce da ita banza ko shashasha, in ka kai ka gurin alkali aka ce ya raba wannan auren, in ya tabbata ka faɗa. Kai cewa aka in ka juya mata fuska wajen kwanciya da daddare, ta zo ɗakin ka kuna kwance, ka juya kanka inda take, ka juya mata baya, in ya tabbata ta je wajen alkali aka ce ya raba auren ka ita. Ya raba auren ka ita. In ka ce mata yar matsiyata ko ya buɗe kalbi, ka zaki iyayenta ko ka ci mata mutu, in ya tabbata aka ce alƙali ce a raba auren. In ko ka sa hannu ka da ke ta, ba hana ka kanta kai ba, ko ba da hannu ka ce ka da ke ta ba, to aka ka samu tsintsiyar kwakwa dan dai ta nuna zafin abun, ko kuma ka samu gefen rigarka ka kai mata wata da ita, amma ka zage hannu ka cire belt ɗinka, ka ɗauko danko, ka ɗauko igiya, ai sai mahaukaci, sai mahaukaci. Annabi ce kar ka da ke ta kuma da daddare ka ce wai ta zo gurin kwanciyarka, ai dabba ce za ki yi mata haka. Ta tuntuɓe ta, ta take ta, kuma ta bi ta tana neman saduwa da ita. To da rafe matar ka haka. To je ka gidajen auren mu ka ga yadda ake wulaƙanta mata mu. Je ka ga yadda ake cin mutuncin su, ake zagin iyayensu. Saboda kawai za ka bata abin da za ta ci. Saboda kawai ka tsaya mata da biyan buƙata ta aure. To kamata ji su gane duk abin da kai sai an maka. Annabi ya ce ban da zaki.
ولا تهجر إلا في البيت.
Kuma karke wa matarka yaji sai a cikin gida. Ka iya daina kula ta amma iya cikin gida. Iya cikin gida ka iya daina kula ta amma iya cikin gida. Yawa da kai da tafi faɗa amma faɗan kai ya fito waje. Shi ne ma'ana abin da ake faɗa.
Faɗan kar ya fito waje, ya cikin gida. Ku yi duk abin da za ku yi, dan ka fito waje kamar ma ba a yi ba. Ka ƙyale ta. In ka koma gida tana ɗakin ka, kawai ka kulle ɗakin ka, in ka zo ma wata same ka ba. Amma in ta shigo ɗakin ka ta kwanta, ka juya mata baya, in ta kai ka gun alƙali sai an raba auren wannan. Yanzu nawa ne ma mace za ta je sa kafa ya shure ta saboda wulaƙanci. Kawo kanta, amma ka sa kafa ka danne ta, ture ta. Wulaƙanci ba irin wanda mata ba sa gani, ba irin wanda mata ba sa gani a yau. Musamman a ce mutum ya gano wata yana so zai aura, to ba wulaƙantacciya irin wannan tasa. Da ya gano wata, ya fara hana ta abinci, ya fara ɗaure mata fuska, ya fara neman takala da zai zaki iyayen ta, ci mata mutunci, ya fara daina cin abincinta, komai sai ɗauko sharar sai zuba wannan matar. Saboda me? Ya hangi wata, yana so ya kawo wata a gurbinta, sai cin mutunci. To in ka zo makarantar hadisi ka ji saƙon annabi, babu cin mutunci sai annabi, babu kauracewa sai a ne sai a cikin gida. Kun yi faɗa kai da shi ke kuma yau kuna cikin rigimar, in yaro ya shigo sai magana ta wuce, ka dawo kamar bai ba. Yaron yana fita ke ba ba gura ne saboda kai yaron bai ga wani abu mummuna, amma kai baka wuce a gaban ɗanka ka zagi matarka ba. Ina kake da daraja? A gaban ɗanka ka kira ta da shashasha, ka kira ta da sakare, ka kira ta da dabba, a gaban ƴaƴanka kana ciwo uwar mutunci. Kai da naka uban yau uwar ka ba za ta manta da shi. Su da ka ba daidai ba ne ba. Annabi ya koyar da mu mu kiyaye.
رواه أحمد وأبو داود والنسائي.
Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito da Ibn Majah, amma balla Buhari ya kawo shi babu isnadi a farkon sa.
وصححه ابن حبان.
Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin da Imam Hakim.
وعن جابر بن عبد الله.
Daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta gare su, yace:
كانت اليهود تقول:
Yahudawa sun kasance suna cewa:
إذا أتى الرجل امرأته من دبرها
wai idan mutum ya je ya sadu da matarsa ta baya amma a farjinta, wai akan sami yaro sai zo yana da wurkililin ido.
في قبلها كان الولد أحول.
Shi ne kaga an haifi yaro wurkilili, to wai an sadu da uwarsa ne ta baya, amma ba ta al'aurarta, ta farjinta, amma ta baya mijinta ya sadu da ita. Fa nazalat, sai Allah ya kare su, sai aya ta sauka.
نساؤكم حرث لكم.
A ai matayanku kamar gonakinku ne, ku je gonakinku duk ta inda kuka ga dama. In ka ga dama yin shuka a gona, ba ta gaba za ka fara ba. In ka ga dama ka ɗauko ta yamma, in ka ga dama ka fara shukar ka ta baya, duk ta inda kai shukar ka yayi. Ba wai ya halatta, ayar tana halatta cewa wani ke tsada matar da ta dubura ba ne, a ta baya, amma ta cikin kafarta ta farjinta shine aka halatta, ya halatta. Kuma wannan ba wata illa da take kawowa, shine dalilin saukar wannan aya.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da hadisin.
واللفظ لمسلم.
Kuma lafazin na Imam Muslim.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
Hadisi na ƙarshe daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, yace:
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال:
Da a ce ɗayanku duk sanda ya nufaci zai je wajen iyalinsa, to ya riƙa cewa: Bismillahi, da sunan Allah.
بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان.
Ya Ubangiji, ka nesanta mu da shedan a wannan gurin.
وجنب الشيطان ما رزقتنا.
Kuma ka nisanta shedan da abin da za ka azurta mu da shi daga yaya.
فإنه إن يقدر بينهما ولد
Annabi sallama ya ce a irin wannan saduwar da kai, in Allah ya kaddara za a samu ciki da wannan saduwar da kuka yi,
لم يضره الشيطان أبدا.
to shedan ba zai taɓa cutar da wannan yaron ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Kaga da yawa mutane kawai suna zuwa mata ne irin yadda dabba take zuwa wa ƴan uwarta, wanda kuma zalata sallama hana hakan ne. Duk wanda ya zo, Allah ce mana ya faqaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunan ku. Ta yaya? Ta hanyar wasa, ta hanyar maganganu na sha'awa, ta hanyar abin da zai motsa mata sha'awa ta ji ana son aje wajenta, ta hanyar taɓa jikinta, ta hanyar wasu abubuwa na nishaɗi da za ka yi tsakaninka da matarka. Sannan annabi ce sai ka ƙara da wannan addu'a: Allahumma jannibna shaytana, bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Shikenan, in Allah ya sa ka samu da, Allah zai kare shi Daga me sharrukan shedan ko shafan shedan. Ba wai fa shedan ba zai iya taba shi ba ne, ba ana magana tabawa na jiki ba ne, domin hadisi ya inganta, annabi ce duk sanda za a yi fa sai shedan ya me ya tsikare shi banda ranar Maryam. A yadda hadisin ya nuna, duk sanda za a yi fa sai shedan ya tsikare shi. A sai kenan kaga shedan zai me zai taba shi. Me ake nufi ba zai cutar da shi ba? Ba zai galaba da shi a rayuwarsa ba. Ai akan samu yaran shedan, mutum ya ga shedanu ko kafarsa da shanye ko jikinsa ya wata lalura, amma zuciyar shedan ba zai iya samu ya lalata masa zuciya ya fidda shi daga musulunci ba. To da kullum mawludin yulad ala fitratil islam illa anna abawu yuhawidani aw yunasrani. To in kai wannan addu'a, Allah zai tabbatar da ɗanka cikin addini tabbatacce. Allah ba zai bar ɗanka ya zama ya faɗa cikin ragar shedan har ya faɗa cikin musiba ba. To da ka kula da wannan addu'a, kuma a lakanawa yara, musamman wanda za a aure, kai uba to ka lakana mata, ka gaya wa uwarta lallai lakana mata irin wannan. Shi saurayi da zai yi auren, to a lakana masa irin wannan addu'a. Duk sanda zai zo zai iyalin, to ya lazumce wayannan domin samun ƴaƴa na gari wanda addini zai tasiri a kansu ba shedan ba. Allah ya ba mu lafiya.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسالة. نعم.
وإذا لم يجد الجنب.
To me?
نعم.
Wal ha'idul ma'a shine mafa'ulin. Yace malam, ya ce idan mai janaba, namiji ko mace, bai samu ruwan da zai yi ke a wanka da shi ba, mai ɗori wanda zai yi wanka da shi, mutum ya saci iyalinsa ko mai jinin haila, jinin haila ta ya ɗauke amma babu ruwan da za ta samu ke wanka, ko mutum ya kusaci iyalinsa janaba ta kama shi, ko kuwa ya yi mafarki janaba ta kama shi, ko babu ruwan da zai samu ya yi wanka ya samu tsarki ya je ya sallah.
تيمم وصليا.
Da mai janaba da mai jinin haila, ya sa ya kawo shi da alif tasmiya, tayammama, sai su je su yi taimama, sai kuma su yi sallah da wannan taimama. Kaga nawaitu istibahati salati ma kana al-hadath mani'an anhu, niyyar taimama kenan. Na yi niyyar yin taimama in yi sallah da abin da kari ya hana ni na yi, yanzu taimama ta halatta min na yi shi. An bayyana da bai isa yi sallah ba saboda yana da janaba, sai ya yi wanka. To yanzu wankan da ya yi ko rashin yin wankan zai hana masa yi ne ya yi sallah, sai aka ginda ya taimama. Taimamar ta wadatar da shi ya yi sallah. Mai haila in jininta ya ɗauke, ya halatta ta yi sallah bayan ta yi wanka. To yanzu ga lokacin sallah zai fita amma babu ruwan da za ta yi wanka. To a lokacin sai ta yi taimama ta yi sallah, kuma ana nan ana nema a wajen ta sai ta yi ne, sai ta yi wannan wankan, domin wankan wajibi ne. Haka nan mai janaba, wajibi ne sai ya yi wankan janaba duk lokacin da ya gama janaba, janaba ta sake shi, to wajibi sai ya yi wankan janaba. Amma idan ba ruwa, to yana da dama ya yi taimama a makwafin wannan alwalar kuma sai ya sallah. An fahimta?
فإذا وجدا الماء.
Da mai janaba da matar da take jinin haila ko nifasi ya ɗauke mata, idan suka samu ruwa, sai kowa ya je tsarki kuma sai a je a yi wanka.
تطهرا. ولم يعيدا.
Ma sallah ya ko ba za su sake maimaita wannan sallah ba. Ga lokacin asubahi mutum ya tashi ya yi alaƙa ta auratayya da iyalinsa, kuma ya tashi ga gidan nasa kan babu ruwan abu, babu ruwan wanka, kuma ya fito ya tafi neman ruwan. Mu yanzu ma a guraren mu da ko famfo ba za ka ga yana zuba ba in ba na yan garuwa ba. Ya tashi ma ya tafi neman ruwa a wannan lokacin ba ta taso ba. A to duk garin, duk ƙauyen nan namu akwai inda aka aje famfo Ake zuwa a tarin ruwa. In ka ga famfo da yan gawo ne, to da daddare ina za ka fito neman ruwa? Shi ma ne bai ma taso mai tankin. To daga ba maganin ma ka fita neman ruwa, ya za ka yi? Yanzu ga lokacin asubahi yayi, kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To a lokacin kawai sai kai taimama, sai kai sallar ka ta asubahi, sai ka ci gaba da ibada a harkokinka. Idan gari ya waye, sai ka fito kuma neman mai ruwa ya kawo maka gidanka. Sai a zo a yi alwala, a dafa ruwa ko a gyara ruwa, a yi wanka. In aka yi wanka, to ban zuwa sai ka rama sallar asubahin ka ba, domin sallar asubahin ka kai da taimama ka ta wadata, duk da yake da janaba a jikinka, wannan taimama ta ɗauke maka. Haka ita ma matarka, jinin hailata ya ɗauke da azahar, ba ta samu ruwa ba har la'asar ta zo, har lokacin rana za ta faɗi, ga azahar ga la'asar, ruwa rana na neman faɗuwa, ba ta samu ce wanka ba. Yanzu sai ta yi taimama, sai ta yi azahar da la'asar ɗinta. Ana yin magariba, yara suka dawo makaranta, ruwan wanka za samu, za a je a ɗebo ruwa ko a kira mai ruwa, sai ta ɗauka ruwanta ta yi wanka, sannan ta yi sallar magaribar ta. Azahar da la'asar ɗinta ta yi su da taimama, duk da ɗaukewar wannan gidan na sai ta yi wanka ba. Don Allah an fahimta, ba sai an rama wannan sallar ba.
ولا يطأ الرجل امرأته التي انقطع عنها دم حيض أو نفاس بالطول بالتيمم.
Bittaɗan kudu bitayammum. Amma fa ka gane wannan taimamar da aka ce matarka ko mai jinin a haila ta yi ta yi sallah, baya halatta maka ka sadu da ita in ba ta yi wanka ba. Da jinin mace zai ɗauki lokacin sallah ya kamar yadda muka faɗa, tana da dama ta taimama ta yi sallah, amma mijinta ba shi da dama kuma ya sadu da ita sai ta yi wanka. Hatta ya kaɗa arna ko hatta ya kurna, har sai ta yi wanka, wankan na ruwa. Yanzu wannan taimamar ba ta ɗauke wankan janabar ba, ko ba ta halatta maka ƙara saduwa da ita ba har sai ta yi wanka. Da Allah bai tana matsalar dan kan ta ce ga ya ce ma ta yi sallah, tunda ba ta iya yin sallah, ai ya halatta mijinta ya yi ya sadu da ita. A to baya halatta ya sadu da ita sai ta yi wanka.
حتى يجد من الماء ما تتطهر به
Almar'atu, har sai fa an samo ruwan da bata za ta yi wankan fita daga wannan al'adar tata, sannan mijinta zai je mata.
ثم ما تطهران به جميعا.
Sannan shi ma ya samu abin da zai tsarkake kansa da shi gaba ɗaya. Yawwa, sannan yake da dama ya koma ya sadu da matarsa, amma ba to da jinin ya ɗauke, ba shi da dama ya koma wajenta.
وفي باب جامع الصلاة شيء
Duk masail kai in ka je babun da aka yi magana kai akan babun da yake bayani akan matattarin sallah, akwai matsaloli da yawa na taimama da aka fitar a cikin su. Shine matsalar da akan faɗa cewa matsaloli da yawa malam bai kawo su, wannan ya yi ishara zuwa gare su, cewa a babun taimama ko babun sallah akwai matsaloli wanda malam bai faɗe su ba, amma ya yi ishara zuwa gare su. Shine mutumin da bai ga ruwa amma ba shi da ikon ya taɓa ruwa, ga janaba ta ne ta kama shi, ba shi amma da ikon da zai in ya taɓa ruwan lalura za ta ƙaru a tare da shi, ko wata musiba, ko ba zai iya taɓa ruwa ba. To a nan yana da dama ya yi mai ya yi taimamarsa a maimakon alwalar da zai yi, ko a maimakon wankan janabar da zai ya tashi ana mukumukun sanyi, in ya yi ruwan, ya yi wanka da ruwan sanyin nan, musiba za ta faru. Ko babu shi da ɗan ƙaramin risho ko gas da zai tashi, ko da za a yi risho ma ya bar gidaje, ko akwai risho, akwai mai aiki da risho yanzu a nan? Sai dai kawai ko ɗan ƙaramin gas, ko to ba shi da gas yadda zai kunna ya ɗan tanadi wanda zai yi wankan, kuma gashi ana sanyi, za ka yi za a nan kawai ya halatta ya yi taimama a madadin wankan nasa, sai je ya yi sallah, sannan ya dawo ya ci da mu'amalarsa. Idan gari ya waye, ya tanadi ala da zai wanka, in ya so sai ya ɗumama ruwan sai ya wankan janabarsa. An fahimta? To haka kuma mutumin da shi bai samu ruwan da zai taimama ba, kuma babu kwata gurin da zai taimama, kaga abu biyu kenan, babu ruwan kuma inda yake babu damar ya taimama, kamar a nan gurin inda muke, bangon nan gaba ɗaya ba zai taimama ba. So daga jissul matsabohi, ga suminti, ga fenti, ko Ga kafin ga tayar duk a gurin nan, ga nan kuma katako ne, ba wani abu da zai ba shi dama ya taimama ko babu ruwa. To a wannan halin ya zai ga lokacin sallah ya kama shi. An fahimta? Shi da ya kace to nan ana da maganganu guda huɗu a kansa. Fa arba'atul aqwali yukaina marhaba. An rawaito zantuttuka guda huɗu a wannan fagen. Na farko kamar maganar shi Imamu Malik, Allah ya kare ta a gare shi, da yake cewa to wa yusalli, sai sallah, sai sallarsa da najasa, babu ruwan taimama, babu abin alwala, kawai sai ya sallah, ba alwala babu taimama, kawai sai ya sallah a wannan lokaci saboda kan lokaci. Matsayi na farko kenan. Na biyu aka ce to idan ya yi sallar, sai wannan ita ce magana Imamu Malik, in ya yi sallar a wannan lokacin to ba magana kuma yana idan da sallar za ka ce ai ga ruwa an kawo, a ai sallah ta wuce, sallar ta sha, wanda ya yi Allah ya karɓa, shi kenan ta isa. An fahimta? To wasu kuma Ibn al-Qasim sai ce waya qadi aka su ma qala Malik. Ibn al-Qasim sai ce ai yanzu ana neman tilas a wannan halin ya yi sallah saboda lokacin gari kuma yana cikin hankalinsa, yana cikin nutsuwarsa, ba abin da zai hana sallah sai rashin ruwa ko rashin taimama. Me ake nema ne? Yaƙinin sa a zuciya. To ya zo da sallar a wannan lokacin. Yana idan da sallah in ya samu ruwa daga nan zuwa shekara, in ya samu ruwa sai ya sake wannan sallar ko guda ne ci. Yusalli wa yaqdi aka suma qala Malik. An fahimta? Sai kuma wa asbabu ya qadi, asbabu da ya ce a ai bai halatta ai sallah ba ce mama ba wa alwala ba a lokacin, kawai hakura zai da sallar, ba zai sallah ba, sai dai ya jira bayan lokaci ya fita, in ya samu ya rama wannan sallar. An fahimta? Shi ne waya qadi, shi ne wal qada'u ko wal ada'u li Ashhaba. Imamu Ashabu ya ce a ai ba abin da zai a wannan gurin, ai a wannan lokaci shi sallar ma bata kamace shi ba, ba zai sallar ba ko ba zai rama ta ba. San da kawai ba a kansa ba shi da me ba shi kuma ita ce ba ta Ibn Taymiyya. To duk mutumin da ya bari sallah ta wuce shi bai yi ta ba, to har abada ba zai iya rama ta ba. A dai ga hadisin nan wanda cikin sahabbai an yi sallar isha'i tare da sahabbai da manzo Allah shi bai samu ba. Yana dawowa ya zo gida sai ya yi sallar isha'i, isha'insa sai ya sallar isha'i sau 27, mana raka'a huɗu isha'i ɗaya kenan ko to ɗaya kenan, sai ƙara yin wata hudun biyu kenan, ya ƙara yin wata huɗu sai da ya 27. Saboda me? Ai kowace ɗaya in yayi tana da mai falala guda ɗaya ko in shi kaɗai ya to sai ya yi 27. Ya kwanta barci sai mafarki sabon annabi duk an hau ingarmun da wakai an fita ana ta gudu, shi ko ga shi a cikin garman doki amma doki ya ki gudu, ya duk yadda zai doki ya ki gudu. Gari ya waye yana zuwa wajen Basiru bi sirrin gaibi, yana zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya masa cewa a jiya sallar da kai ai idan za ka shekara kana yi ba za ta yi daidai da wanda muka yi ta tare da sahabbai ba. Wannan jam'in da kawai ya wuce ba za ka taɓa samun wannan abun ba, shi ne wannan mafarkin naka da ko da dai ana cewa nan bai san gaibu ba, to shi bai faɗa ba yake gaya masa wannan abin da ka gani a mafarkin ka in za ka yi sallah kaza ba za ta yi daidai da abin da muka yi tare da shi ba. To da ka mutum ya sa Ibn Taymiyyah sai ce to ashe kenan yin sallar ka maimaita ta ba za ka iya ta ba. Ka maimaita ta ba za ka iya ba. Mun karanta wanda ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi, sai ya sha azumi da gangan, sai Annabi ya ce ya je ya rama, ya je ya ramuwa da kafara, sai ya ramuwa da kafara 61. Ya dawo gurin Annabi ya ce na biya, Annabi ce ka maimaita, ya sake yin 61, ya sake dawo Annabi ce ka maimaita. Da ya sake Annabi ce wai ina wani ka ce ya mutu, ya ce ya mutu ana bin sa Ramadana. Wannan rana ɗaya da ya sha ya yi 63 ɗaya sau uku, amma bai iya rama ita wannan ranar da ya sha ta ba. Ya sa Ibn Taymiyyah ya ba da fatawar cewa in ka sha ka ɓata wannan sallar taka to ba ka da ranar da za ka rama ta, in za ka cika duniya da sallah ba za ka biya wannan sallar ta wuce ka ba.
Dan a wannan lokacin ake neman ka da sallar kawai. In ya wuce lokacin, duk yadda kai ba lokacin ta kai ba. Saboda ba ta cikin wannan gurin. A ko ba list ake shortlisting a ce an yi list ba, in ba a sa sunan ba sai a ce za a yi mai supplementary. Supplementary yana shiga cikin wancan ne? Ba zai taɓa shiga ba malam, ba tabbas. Amma wanda aka ɗauki sunansa aka yi shortlisting sa aka kafe dajin kenan. Amma kana ce to ku bari za a yi supplementary list, eh, ba tabbas. To haka in ka zo ka rama kawai ne kayi, amma ba ka da yakini an karɓa ko ba a karɓa ba. Sai da ya ce kawai ka shagalta da istighfari, shi ne kawai mafitar ka, ka shagalta da istighfari, Allah ya tube ka drama ya yafi maka. To alhamdulillah. Na
Haka za a hukunta su duka hukunta.
Eh, a Malikiya duk wanda zan suka akwai su a Malikiya, duk wanda mutum ya ɗauka akwai su a Malikiya. Ko dai ya sallar ko ba sai ya rama ba, yayi ta haka. Kamar mutum da ya zo ba sutura a jikinsa, tsirara yake, ba riga da zai yi sallah, kuma ce wajibi ne a sallah ya tsaya al'aurarsa, to ba shi da suturar da zai sallar, sai ya sallar a haka. In ya yi shi kenan sallar da ta yi a wajen Malikawa, ba ko sai ya rama ba. Ibn al-Qasim sai ta yayi sallar dole a haka, sannan bayan ya samu sutura kuma ya sake wannan sallar ta. An bayyana shi ne ko wal qada wasu a malam ashabu sai ce a asbabu sai ce a ya jinkirta yin sallar bayan lokacin ya wuce sai ya rama ta, domin sallar ta kama shi ba shi da iko a kanta, yanzu kuma ya samu dama sai ya yi ta. Wancan kuma ya ce a ai ba maganar ma a da'i, ba ramuwar, babu a da'i kuma babu ramuwar, kawai haka mutum zai haƙura babu komai a cikin. Allah ya ba mu fahimta.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنه
Daga Abi Abdullahi Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare ta a gare su, yace:
بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike mu.
وأمر علينا.
Wa amara alaina Aba Ubaidata, sai Annabi ya shugabantar da Abu Ubaidata bin Jarrahi a cikin mu.
نزل قاعرا لقريش.
Mu je mu tare wani ayari na Quraishawa.
وزودنا.
Wazawwadana jiraban min tamrin, Annabi ya ba mu wato ko muka yi guzuri da wato ainihin buhu na dabino.
لم يجد لنا غيره.
Wallahi ban da buhun dabino nan da muka ɗauka ba komai tare da mu, ya kawo guzurin kenan.
فكان أبو عبيدة يعطينا تمرة تمرة.
Ana yi ma magana ne fa akan irin halin yunwa da musibar da sabai suke fama da ita. Yake a tafiyar da muka yi, Abu Ubaida abin da ya ba mu na abinci dabino ɗaya yake ba kowa a rana, shine abincin.
فقيل
Kullum dabino ɗaya za a baka tun safe har dare. Ba kai yanzu da kayi buɗe baki in ka ci dabino ɗaya za ka nemi ruwa, za ka nemi kunun tsami, za ka nemi gyasara, za ka nemi biredi, za ka nemi kosai, za ka kai taya shi ya ime, kuma ka ce baka koshi ban an zo za a yi sallah asham, bayan an yi asham ma ka ƙara dannawa. To su ba haka ba ne, an sha ranar amma dabino ɗaya za a baka ka ci kuma sai gobe. Ka ji yadda sahabban Annabi suka rayu. Tare da haka yau kuma ake ganin cewa ba su yi wani aiki na Garba, har mutum zai iya zage su, har yana ganin yana da wani abu da zai yi wa waɗannan ya faɗa musu wani abu.
فقيل كيف كنتم تصنعون به؟
Sai aka ce: Ya kuke da dabino ɗaya ku a rana? Dabino ɗaya yanzu kai ko na 100, ₦100 ka siya, da zai ishe ka? Daga yanzu a baka dabino ₦100 a ce ba ƙara cin abinci ma sai gobe da safe. In ba ya samu sai ga mutum yana ta ulcer ke fide, ulcer ke fide. Kala ya ce na musuwa kama ya musu, wallahi muka sa shi a baki tsotsar muke irin yadda yaro ke shan alewa, haka muke tsotsar ka. Ka san yaro kuwa da alewa ba zai zauna ya haɗe ba, tsotsa zai kai kar ta ƙare yana jin daɗi. Kai to haka muke wa dabino, shi ne a matsayin abinci.
ثم نشرب عليها من الماء.
Idan muka gama cin dabino muka tsotse, sai mu bi shi da ruwa sai wata gobe.
فينا يومنا إلى الليل.
Kaji ba ya ce wallahi wannan ya ishe mu tsawon yinin nan sai gobe kuma. Dabino ɗaya da zafi.
وكنا نضرب
Bi'ina al-habata. Yace a haka muke dukan wato ainihin isiyu sandunan mu, hanyar mu da muke tafiya, wallahi muna haɗa hanya cikin tafiyar da muke yi.
ثم نقوله بالماء.
Idan maka samu 'yar sanda ko nadribu bi isiyin al-hababa, muna samun sandan mu muna zargo irin kirare haka ko ganyayyaki a wani lokacin na bishiyoyi, sai mu dinga jawo su da sanda da take hannunmu, sai mu dan jika wannan ganyen a jikin ruwa, sai mu danna a bakin wani ma bai gani ba. Ka ji sabon annabi, aikin annabi aka fito shi ne ake wannan rayuwar.
قال: وانطلقنا على ساحل البحر.
Ya ce Tafiya ce nisa, muka zo bakin wani kogi.
فرجع لنا على ساحل.
Kaga wannan shi ke nuna mana gaskiyar kudirin sahabban annabi, ba munafunci a cikin tafiyar su ga manzo Allah. Amma mu yanzu duk wani abu da mutum zai yi, to kawai sai ya sa son zuciyarsa a cikin abu, wata buƙatar sa ce a ƙasan abin, amma ba manufar ce a kan abu. Idan aka taso da abu za a yi, to kawai ana so za a tara abu kaza, za a yi kaza, wani abin da zai fara hanga kawai me ya ribar a cikin abu, in an je me zan samu, an tara kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, to me riba ta ne, da me zan taru a ciki, me zan amfana da shi? A su ko yanzu a iya tafiyar da suke yi, annabi ne ya tura su, to da ka iya abin da suke manufar ta annabi ake neman cika ta. Yace muka tafi muka zo bakin wata gaɓar kogi.
فرجع لنا على ساحل.
Kai an katibi zahami, ya ce kawai muna zuwa sai muka ga wani katon abu a gaban mu a cikin wannan bakin ruwa, kato shirge ne. Ba ta yi yawo, ya ce muka je bakin ruwa mun ɗauka irin katon jirgin ruwan nan ne ya tsaya a bakin teku, sai muka tsaya a bakin gurin.
فإذا هي دابة.
Tudu al'ambara, ya ce ashe wata dabba ce da ake kiranta ambaru, wani kifi ne ambaru, ya zo bakin gaɓar kogi ya mutu. Ba za ta ci.
فقال أبو عبيدة:
Kuma yadda illa ya ji Allah kuma kharaja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Wallahi inda gaske ake bin Allah, aka tsaya akan manufa da aqida, wallahi sai Allah ya kawo taimako. Duk da gaske aka tsaya, amma ba da gaske aka tsaya ba, wallahi wahala ce za ta yi ta ko kuma za ta samu biyan buƙata ba. Amma in da gaske aka tsaya ba makawa, Allah zai kawo taimakon sa. Wa yadda illa ya ji Allah kuma kharaja, da bala'i yayi bala'i, ba su ce ba za mu koma da annabi ba za mu iya ba, ba su ce wannan abin da annabi ya turo mu turo mu ya kashe mu a halakar da mu, ba su faɗa ba. Kawai manufar tana gaba, shi ne saƙon annabi a isar da ke kawai sai ga wata katuwar dabba a bakin kogi.
فقال أبو عبيدة:
Abu Ubaida ana zuwa sai ya ce na kun ganta ya mutu, kushe ne.
ثم قال: لا.
Sai ya ce Bal na hannu rusul rasulullah, ya ce karai duk da haka mu fa ma'aika ‘yan aiken annabi ne. Eh, wa fi sabilillah, kuma a tabarkin Allah muke. Wa qad turtum, gashi kuma an bukatantar da ku, kuna cikin yunwa da wahala, sai aka koro muku wani abu, fa wani tsirra gaira bagin wala adil ne alai magana ta zo, an dama kuna cikin buƙata da yunwa, ga kuma Allah ya koro muku, kuma dama mai alhillu mai tatuhu, dabbar da take cikin kogi in ta mutu mushenta ai a halatta a cikin annabi sai kuma dama ga ku yan aiken manzon Allah akan tabarkin addinin Allah, Allah ne ya koro mana, kowa ya sa abin da zai yanka ya ci nama.
فأقمنا عليه شهرا.
Subhanallah, Jabiru ya ce wallahi wata guda muka yi kwana 30 muna yankan naman kifin nan muna ci.
ونحن 300.
Mu 300 ne annabi ya turo. Kwana 30 mu 300 muna cin naman sabara na dare, naman kifin nan bai kare ba. Ya ce kai sai fa da kowa ya kiba kuma a cikin sai da kowa ya kiba a cikin mu.
ولقد رأيتنا.
Na ga tarifu min waqabi ainihi bil kilal tuguna, ya ce wallahi abun mamaki da abin yayi muka dinga neman ma abin da za mu yi romo kamar da mai da shi, ya ce idan kifin muka fasa aka sa bokiti ko ƙwarya aka kamfato wannan kwarmin idan, ka san ai ruwa ne a ciki, ya ce to shi muka kamfato shi ne man da muke dafa abinci da shi. Tulu muke sawa a cikin gidan mu kamfato ruwan ciki sai a zuba a cikin Sai mu dora tukunya, shine abinci a yi romo.
ونقطع منه الكدرة.
Kidira, sai mu dora tukunya a kai ka sauri, ya ce kai ka ce wallahi wani bala kotun sa muke ci. Au ka kidirin sauri, ko kai ka ce sa ne aka girka tukunya da shi.
ولقد أخذ منا أبو عبيدة
13 rajulan, ya ce kai da abu yayi abu, sai Abu Ubaida ya samu mutum 13 a cikin mu.
فأقعدهم في وقع العين.
Sai ce su tsaya a kan gefen idan wannan kifin. Suka hau kan idansa, mutum 13 a iyakan idan suka tsaya.
وأخذ إلى
Min azla'ihi, suka ɗauko kashi daga irin kashin haɓan nan tasa aka ɗaga.
فأقامها.
Suka ɗaga haɓan kifin.
ثم رحل أعظم بعير.
Ma'ana sai na abubuwa ya ce a ɗauko katon rakumi guda ɗaya a cikin ya taho.
ومر من تحتها.
Sai wannan tsakiyar haɓarsa da aka yi kifin, sai rakumin ya zo ya wuce ta ƙarƙashin haɓarsa. Ya wuce kawai, ya wuce kuma a ɗaga abu haka sama, ya zo ya wuce ta ƙarƙashinsa. To iya haɓar ce ba zo da cikin ko kafa ba.
فتزودنا من لحمه.
Yake ban gaya muku ba har sai da muka yi guzuri da nama, saboda abun mamaki ne ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Eh, muka ɗibi romo.
فلما قدمنا المدينة.
Da muka zo Madinan manzon Allah.
أتينا رسول الله.
Kai sai muka wuce wajen manzon Allah.
فذكرنا ذلك.
Muka ba annabi labari.
فقال: هو رزق أخرجه الله لكم.
Sai annabi ya ce: Ai arziki ne Allah ya ba ku. Kun taɓa ganin wanda ya ba Allah ya ce ya ce? Ina in dai da gaske aka bi wallahi sai an yi nasara. Ke hanya ce ƙoƙarin kawai kai in ba gaskiya ne a cikin lamarin ka, sai kullum ƙofar wuya ta buɗe maka. Tafiyar da kai aka taho ta da kai ake yi, amma saboda babu gaskiyar kuduri, to kai a cikin abu kullum ƙofar wuya ce Allah zai dinga buɗa maka. Wanda ke da gaskiyar kudurin ko sai Allah ya buɗa masa alheri a cikin lamarin. Wahala ce aka taho, amma kuma nasara ce ake ci. To za ka mutum ya tsarkake zuciyarsa a cikin dukkan abin da zai.
هل معكم من لحمه؟
Da manzo Allah ya ce wannan arziki ne fa Allah ya koro muku. Allah ya gaje ku ga manzon Allah, ya gaje ku ga lamarin Allah, ya sa ya muku wannan wai da illa ya Allah kuma kharaja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Sai manzo Allah ya ce kun rago wani abu a cikin namu, ni ma ku ba mu ci. Fa arsalna ila rasulillah, ya ce ai ko da mun goye a gida, ai mun muna jin annabi ya nemi kai da muka kuma ma gida muka ɗebo muka kawo manzon Allah naman. Shi ma manzon Allah ya ci naman wannan kifin ambaru. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. To fassara ke ko wato kaga wannan hadisin har duk da wasu malamai sai ya ce akwai wanda suke ganin cewa ma hadisin bai inganta ba, gashi ne Muslim ne ya rawaita hadisin, sai na Jabir ne da kuma kissa ta Abu Ubaida ce ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi ba su aljanna, Abu Ubaida bin Jarrah. To da ka mutumin duk da ya kiyaye Allah, ya ji tsoron Allah, wallahi ba makawa Allah subhanahu wataala sai ya azurta shi. Allah ne ya yi alkawari in ka ji tsoron sa kai haƙuri, to zai baka nasara. Maganin nasara, cin nasara a gun Allah, annasaru ma asabar. In dai za ka yi haƙuri a cikin abin da kake to Allah zai kawo maka kuɗi. Amma in kai garaje ka sa gaggawa a ciki, to sai Allah ya ƙyale ka kuma nan ba nan din ba nan din, sai ga mutum dai irin yadda yanzu muke yi ci da zuci a cikin harkoki. Ko sana'a ce mutum ya fara sai ya ci da zuci, nan da nan ya yi kaza, sai ga nan da nan ba je ko ina ba abin ya rushe. Amma ya yi haƙuri ba daɗi da daɗi ba daɗi har ya kai wani level, sai kuma Allah ya taimake shi a cikin ta. Ina roƙon Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu kamala, ya ba mu kariya, ya ba mu imani, ya ba mu sabati. Albarka na sallama, ya ba mu arziki daga cikin arzikin manzo Allah sallama, ya yi mana musulmin da muke cike da talauci da kunci da ake fama. Albarkacin na Rasulullah.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.